وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعمالنا من الرياء، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan ɗakin taro a wannan institute da ke babban birnin jihar Jigawa, garin Dutse, ƙarƙashin jagorancin halifan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wato a Sheikh Muhammadu Sani Yahya Jingir, don buɗe karatun gasar karatun Alƙur'ani na 25 a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam ya ba da izini ne a kira ni in maku barka da zuwa, amma zan maku barka da zuwa ne da wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadisi alladhi rawahu al-Baihaqi fi kitab az-Zuhud min riwayati Isma'il bin Rafi al-Madani an Thalaba bin Salih an Sulaiman bin Musa an Mu'az, daga Mu'az kala yace: akhadha biyadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, famasha qalilan, ya ɗan yi gaba da ni kaɗan, sun maƙala: ya Mu'az. Sannan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce min: ya Mu'az, usika bi taqwallah, ina maka wasiya da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wasidqul hadith, ina maka wasiya da ka zama mutum mai gaskiya a duk inda kake. Wa wafa'ul ahad, ina maka wasiya da ka zama mutum mai cika alkawari. Wa ada'ul amana, ina maka wasiya ka zama mutum mai bayar da amanar da aka baka. Wa tarkul khiyana, ina maka wasiya kar ka zama ha'ini mai ha'inci. Wa ruhimal yatim, ina maka wasiya da ka ji tausayin maraya. Wa hifizil jawar, kuma ina maka wasiya da ka zama mai kyautata makwabtaka tsakaninka da makwabtanka. Wa kazamul ghaiz, kuma ina maka wasiya ka zama mutum mai danƙe fishinka. Walinul kalam, ina maka wasiya ka zama mai tattausan magana in kana magana. Wa bazalus salam, ina maka wasiya ka zama mai yawaita yin sallama ga 'yan uwanka musulmi. Wa luzumil imam, kuma ina maka wasiya kullum ka lizimci jagoranka, shugabanka na addini. Wattafaqquh fil Qur'an, ka riƙa ƙoƙari in ka karanta Alƙur'ani kai ƙoƙari ka fahimci Alƙur'anin da kyau. Wa hubbul akhira, kullum riƙa san lahira. Wal jaza'u min al hisab, kullum ka riƙa taka tsantsan, ka tuna za a yi maka hisabi, kuma baka san irin hisabin da za ka gamu da shi ba. Wa ƙasarul amal, ina maka wasiya ka zama mai takaita guri, kada ka ga jirgin saman Max Air ya wuce sama ka ce, o wata rana nan gaba ni ma sai ka ganni da irin wannan kamar 20. A takaita. Wa husnul amal, zamanto mutum mai kyautata aiki. Wa an haka an tashtima musliman, kuma na hana ka zagin musulmi. Aw tusaddiqa kaziban, na hana ka gaskata maƙaryaci. Aw takziba sadiqan, na hana ka ƙaryata mai gaskiya. Aw ta'asi imaman adilan, na hana ka saɓawa shugaba mai adalci.
Wa an tufsida fil ardi, na hana ka yin barna a cikin ƙasa. Ya Mu'az, uzkurillaha inda kulli shajarin wa hajarin. Ina maka wasiya ka riƙa yawaita ambaton Allah a gindin kowace itaciya ko dutse. Wa ahadith li kulli zambin tauba, duk wani zunubi da kai yi ƙoƙari ka riƙa tuba zuwa ga Allah. Sannan asirru bisirri, in na ɓoye ne ka yi istighfarin a ɓoye, wal alaniya bil alaniya, kuma in na bayyanan ne ka yi a bayyane. Wannan shine welcome address daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.